وهي 8 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Tini, sura ta 95 ko? Makiya ce au madaniya? Samani ayat, ayoyin takwas ne ko? Bismillahir rahmanir rahim.
والتين والزيتون.
In Allah zai rantsuwa, ai ko bai rantse ba ma yadda, amma ya yi rantsuwa kuma ya ce ga jawabul qasam, saboda a gaya mana ba da wasa ake ba ne. Wattin, Allah ya ce ya rantse da tin. Wa zaitun, ya rantse da zaitun. Malam nan mai jalale ne ya ce al-ma'kulaini, abubuwan ci ne guda biyu, au jabalaini bi Sham. Kaji malam, ko su manyan duwatsu ne a ƙasar Sham. Eh, wato da ɓaure da zaitun ai ana cin su ko? Kuma muna noma su a Sham din ma, ana noma su nan ma, ba ma rasa ɓaure, ba ma rasa zaitun. Eh, to Allah ya rantse da su. A fasarar tafsirin nan Abbas kuma ya ce wa tin, Allah ya rantse da masallacin Nuhu. Ka san da aka yi ruwan dufa ne yana cikin komi da jama'a. Ya Allah ya ce wa giral ma'u quriyal amru wastawat alal judi. To Allah ya rantse da masallacin Annabi Nuhu. Wa zaitun, ya ce Allah ya rantse da masallacin Baitul Maqdis wanda Annabi Ishaq ya gina.
وطور سينين.
Allah ya rantse da dur, dutse Sinin mai albarka. Kaji aljabal allazi kallama Allah ta'ala alaihi Musa, dutsen da Allah ya zance da Annabi Musa. In ka bar ƙasar Egypt zaka tafi Sham, a nan yake. Katon dutse ne iya nan fari. In ka hau, Annabi Musa sai ya shiga halwa, in ya fito kuma shi yasa ko addu'a za ake so mu dinga dan buya. Sai ya je kuma ya hau dutsen ya zauna, sai wani abu ya zo kamar hazo sai ya rufe gun, sai ya fara jin maganar Allah. Allahu akbar, manya kenan. Allah ba mu albarkacin su. Eh, to Allah ya ce ya rantsi da wannan dutse mai albarka.
وهذا البلد الأمين.
Wa hazal baladul amin, ya rantse da garin Maka, amintaccen gari. Kaji malam, lokacin da yake aminci a cikin jahiliya da kuma yanzu. Amintaccen gari inda zaka haɗu da wanda ya kashe babanka ba za ka ce komai ba. Allah ya amintar da garin, ba a kwalara, ba a yaƙi. Kaji malam, ba a yunwa a garin kuma. Amintaccen gari. In ka je ka ce daga ruwan Zamzam zaka sha sai nama sai ka rayu. Saboda Annabi Ibrahim ne je manyan addu'o'i a garin, manyan addu'o'i ya je lokacin da matarsa suke tare su biyu. To Hajar ummu Isma'il sai ta haifa Annabi Isma'il. To he ne zai raba masa zama, shi ne ya ɗauko abinci da kishi mai arziki ne Annabi Ibrahim. Ka san annaba ba talaka annabi. Eh, talauci ya masifa ne ba. Eh, to saboda haka sai ya ɗauke ta ya tafi da ita har nan garin Maka. Lokacin ko rigar Fulani babu, daga duwatsu kawai sai ya yi tudu. Sai zo ya ce ki zauna a nan ina zuwa, ga salken ruwa ga kuma dibinin da za ta dinga ci. Sai ta ga zai tafi, ta ce mai gida, a nan zaka bar mu? Anan zaka bar mu? Ko kallon ta bai ba. Sai ta ce waye ya ce ka bar mu a nan? Sai ya juye ya ce Allah. Sai ta ce to je ka, Allah ba zai tozartar da mu ba. Ka ji manya malam, masu albarka. Kai yanzu zai yiwu ka ɗau matarka daga gari ka kai ta dajin Falgore ka ce zaka fito ka dawo, zai yiwu? To tana nan tana nan, ruwan shan ta yayi kare, abincin ta ya kare. Dan jaririn ta dama sai ta ci abinci nono zai samu, babu abinci. Yaro sai ya fara kuka. Uwa da sai Allah, hankalinta sai ya tashi. Shine ta tashi ta hau kan dutsen Safa, ko za ta ga mala'iki ko dabba ko aljan ta ce kawo ɗauki. Kiru ta gangaro ta hau dutsen Marwa, shine ta je ta dawo har ta yi sau bakwai. Kaga mu ma yanzu aka sunnanta har kiyama ta tsaya ibada ce gurin mu. To shine ƙarshe Allah ya kawo mata Jibrilu ya umarce ta suka zo, shine ya sa musu fukafukin sa haka ya danna ya ja, sai ruwan Zamzam ya fito. Da ta ga ruwa yana tsiri sai ta riƙa tattaro yayi abin nan duwatsu, wai ta tare idan ya taru ta sha ta bai ɗanta. Shi yasa annabi a hadisi ya ce Allah ya ji kan ummu Isma'il, ba dan ta tare ruwan Zamzam ba da shi ya yawo a duniya kamar yadda kowanne kogi yake yawo. Kaji mana Zamzam, annabi ya faɗa a hadisi ya ce Zamzam lima shariba, yana kan niyyar da ka sha. In ka je rijiya yanzu ka iba kace so kake Allah baka basira, an ka sha kai basira. In ka canja niyya kace so kake yau kar ka ji yunwa, an ka je ka ji ba yunwa. In ka canja niyya kana da wata cuta kai tawassuli kace so kake Allah ya yi maka cutar ka sha, sai a raba ka da cutar, amma fa gwargwadon imaninka. Eh, to amma da ya ƙyale ta agun dama bai bar ba sai da ya addu'a Annabi Ibrahim, sai da ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitukal Muharram warzuqhum min samarati la'allahum yashkurun. Manyan addu'o'i yayi. To yasa nan Allah ya ce yana rantsuwa da guri amincacce.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce wallahi na halicci dan adam jinsin mutum cikin kyakkyawar kama. Eh, an tsara shi, dube mu fa, an tsaga ma kafofi, amma hannaye, amma idonu, amma kunne, an buɗe hanci, an tsaga baki, an maka wuya. Dan adam dan suka tsaya suna da yawa, sai kaga wasu sun tsugunna, wani sai ka gan shi a zaune, wasu sai ka gansu a tsaye. Zai iya gudu, zai tafi a hankali, zai iya tafiya da jan gindi, zai iya tafiya da rubda ciki, zai iya kwanciya da rubda ciki, zai iya juyawa. Dan Adam ba abu da injina da a jikin wuta ma akwai a jikin mutum. Komai Allah ya mutum. Eh, yasa ya ce hakika ya halicci dan adam fi ayi suratin ma sha arakabaka, irin kamar da yaso. A halittar Allah ba kamar mutum. Kuma duk abin da ya burge ka bai kai dan adam ba. Ko a zamanance kaga mota ta wuce mutum ne, keke ya wuce kai ne dai, mashin ne mutum ne, ka ji kara a sama jirgi dan adama ne a ciki. Laqad karramna bani adama, tunda Allah ya girmama ka ko ya ce kai ai ya kamata a yi ko? Eh, to Allah ba mu ikon yi masa da'a. Yace hakika na halitta dan adam cikin kyakkyawan tsari.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Shi ana nan ana nan radadnahu, kaji malam, sai mu kaskantar da shi asfalas safilina. Kinayatin anil haram, wannan kinaya ce ta tsufa kuma da rauni. Ana nan dan adam kuma sai ka gan shi da gahi nan a cikin kuruciya malam, gahi nan gwanin sha'awa. Tun yana yaro yana da rade wasa wasa tsalle tsalle menene, ana nan ana tafi. In ya shekara 10 ƙwayar ido sai ta cika kallo, ya shekara 20 a cika mar kyau, in a yanzu ne ya shekara 30 ƙarfi ya zo, idan ya shekara 40 hankali ya cika. To daga ya shekara 50 kuma sai ya fara baya, shi ko da bai gane ba bayan zai ba mamaki a taɓa ɗan idanunsa ko irkajin amosa na amosa ne, ko haƙori ya fara tsiya, ko ciwon kafa ko kunne. Da ya shekara 60 sai a rage mar kyau, fatarsa ba irin ta da bace. In ya shekara 70 ƙarfi ya ragu, ko abu zai ɗauka a ce baba ba za ka iya ba. In ya shekara 80 daga nan kuma hankali zai rabu, in dai bai ba Allah ba hankali sai ya ragu. Da in ya shekara 80 in ba akan hanya gaskiya ya taso ba, to daga nan kuma abu ya lalace. Da za ka bashi naira 5 guda 30 ba zai iya ƙirga ba, sai hannu ya riƙa karkarwa iya rawa, nawa ne ne nawa ne ne ya kasa. Ya amma idan yana kuruciya irki alqur'ani kamar yanzu malam wannan yanda Allah ya bashi alqur'ani irin su man Sabiu, in dai ya riƙe sunnar Manzon Allah, to da zai shekara 200 a duniya in ka zo he ka karu a gurinsa, kuma he ya san waye ya zo, hankalin ba zai kau ba. Eh, amma in mutum bai ba Allah bai shekara 90 kuma daga nan shikenan malamar tala, in yana da aya ma he ya dame su sun dame shi. Ai yasa musulunci akwai daɗi. Eh, kana nan in dai wannan shekarun kuma sai ka tsince shi yana tsare shi bai san ya tsare cin ba, a nan zai kashi, a nan zai fitsari, haka kawai gari ya waye ya fashe da kuka. A zo a ce menene ya ki faɗa, in ka matsa sai ya zage ka, ko abin da babu a gari ya ce shi yake so a kawo, ko ya ce yana son tsire ko nama, kuma garin ba abin in ba ku kawo ba ya tsire. Ai ita mutuwa yanzu baka ga damuna ba gero ya taso, da tun yana ganye ya ja gaba, ya bununu, ya fidda kai, ya komai ya tsaba da koransa gwanin sha'awa. In ba ku je kun girbe shi ma da kansa zai tsufa ya zubi. Kaka na yi ga gero ya kwanta ya tsufa. To haka ya dan adam yake in ya taso. Ita kanta mutuwar rahama ce. Kaga dai ba ma son mutuwa, ba ma son mutuwa. To amma Allah ya san hikimar da ya aji. Dan in ba dan ana mutuwar ba yanzu garin nan gari waye ba za mu je kasuwa ba. Muna nan cikin shanye tsofaffi na baya da suka wuce. Kakan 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 duk ga sana. Ka shanye wannan ka dawo ya faɗi matsalar sa, ka tafi kan wancan, kan ka gama wancan ya kama kuka ka ƙyale shi. To Allah kenan haka yaso, Allah gafarta mana. Yace to kuma dan adam yana nan in bai cimma radadana fa asfalas safilina. Shine mala ne ya ce kinayatu ne anal harami, kinaya ce ta tsufa Allah yake mana.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولهم أجر غير ممنون.
Sai yayi istisna ya ce illa ai ma'ana salakin, sai dai waɗanda allazina amanu bi Muhammadin, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, to wannan koda sun tsufa falahum ajrun ghairu mamnun, suna da ladan da ba makadu'un ba za a yanke musu shi ba. Dan wa fil hadisi ya zo a hadisin manzon Allah, idza balagal mu'minu min al-kibari ma ya ajizu an amali kataba lahu ma kana ya'malu. Idan mutum ya tsufa da can yana kuruciya yana wani abu tsufa ya hana shi, to sai a ta rubuta masa ladan ba za a fasa ba. Ba kana azumin ta dawo'i ba, to in ka tsufa Allah ya ce kai ta rubuta mana yana yi, tsufa ne ya hana shi. Da daddare kana tayi kana yan nafila karka ko da bibi ce, dan ya fi so ko da kaɗan ne a dawoma dai ana yi. Kar ka ɗau goma goma ka kasa biyu biyu, sai ka tsufa baka iya, Allah ya ce akwai ta rubuta mana ladan kiyamul lail har ibad duniya. Ai da me yin ne tsufa ne ya hana shi. Ka ji mala, ai sai mu gode wa Allah kuma. To Allah ya ba mu ikon aikin alheri. Yasa Allah ya ce to
فما يكذبك بعد بالدين.
Fama yukazzibuka ayyuhal kafiru, ya ce me yasa kake karyata kai bawa mai kafircewa ni'imomin Allah ba ado ma zukir min kalkil insani min ahsani surati summa radduhu ila arzalil umri. Kaji mala, me yasa kake karyata ba dan abin da Allah ya halitta yadda yake halitta dan adam cikin kyakkyawar sura, kuma a mai da shi kaskancacce wanda yake nuni ala qudratillahi a bisa ikon Allah, a bisa zai tashi mutane biddin, kake karyata da ranar sakamako? Sai Allah ya ce
أليس الله بأحكم الحاكمين بل ونحن على ذلك من الشاهدين.
To wannan kai ka sa kanka kuma, ko da ke kalma ce in ka ce bala ai yayi, Eh, wato akwai surori wanda aka ce ba laifi mun zo ƙarshen sa mu faɗi irin wannan ko? Kamar Tabara, akwai aya ƙarshen Tabara, faman ya tikum bima'in ma'in, sai ka ce Allahu rabbul alamin. Suratul Qiyamati, Allah ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta. Hadisin annabi ya ce sai ka ce subhanaka fabala. Wannan annabi na faɗin wannan. Haka wal mursalati ma mun wuce ko? In ka ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, sai ka ce amantu billahi. Eh, duk wannan aka ce a faɗa ka. Dan ma nan an ce man qara'a wattin ila akhirha falyaqul bala wa ana ala zalika min shahidina. Kuma an ce cikin hadisi ne. Wasu kuma suka ce a hadisin rarrauna ne. Eh, to amma dai mun ga malam nan ya ce a cikin hadisi. To kaji fatawa alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, shin Allah bai zama zai hukunta masu hukunci ba? Sai ka ce bala, haka ne zai hukunta su. Dan kiyama kenan ko? Ya Allah ya sauke kowa a kujerarsa, ya ce limanul mulkul yawm, zati ya ce lillahi wahidal qahhar. To sai Allah ya zama hakamal hakimina kuma. Haƙin ɗanka ne, na matarka ne, na wane ne? Sai mu yi kan mu hisabi tun kan mu je. Allah ya gafarta mana.
Suratul Alaki makkiyatun wa haya 20 aya.